Bismillahirrahmanirrahim. Laifin Mijina Ne. Babi na 55. Abi sun koma Abuja tare da iyalansa. Gaba ɗaya duniyar ta masa wani iri. Yana tuna rayuwarsu na baya da Aishu, ya yi nadama sosai. Idan ya tuno wasu abubuwan tamkar ya saka kuka haka. Haka ya zama so silent tun bayan dawowarsa daga Yola. Yana ta mamakin Nuruddin, ashe ya daɗe yana bibiyan matarsa kenan, shi bai sani ba. Haɗuwarsu ta farko ya tuna a can airport ɗin Lagos. Ya tuna yadda ya ce masa ya je ya zauna kusa da ita. Ya tuna lokacin da aka yi kidnapping Adil, yadda ya nuna damuwa, haka dai ya ta tuna abubuwa. Furzar da iska yana jin zuciyarsa na ƙuna. Lallai ya tafka babban kuskure da ya kasa kula da Aishu, ya sauke mata haƙƙinta na aure. Yanzu ba zai ƙara wannan kuskuren ba. Ya zama dole ya tashi ya saka ido akan lamuran gidansa. Shikenan yanzu ya rabu da Aisha rabuwa na har abada kenan. Anya hakan yayi kuwa? Gaba ɗaya zuciyarsa ta ƙi daina tunowa da rayuwar da suka yi a baya. Ita ɗin daban take, lallai Nuruddin ya shammace sa saboda bai taɓa tunanin cewa za ta yi aure so soon haka ba. Ya ɗauka za ta zauna a gida ta huta kafin nan ta huce daga laifin da ya aikata mata, sai su dawo su daidaita. But how comes ya amince da Fauzi har ya aura? Gaba ɗaya yanzu ta daina burge sa, duk abubuwan da take yi babu burgewa ciki ko kaɗan. In ban da rashin kunya da fitsara babu abin da ta iya, ko Kadi ta fi ta iya komai. Fauzi ce ta same sa, dama a falon ƙasa yake. Tunda ya dawo sallah yana zaune ya gagara tashi. Ya koma ɗaki yana tunanin Aisha. Yanzu tana can tare da Din ko me suke oho. "Morning, sweet," ta faɗa cikin kissa ta dawo kusa da shi. Ta zauna. Tsaki yana kau da kai. "Haba sweet, ka san fa 2 days na yi missing naka. Jiya da dare baka bani chance ba. Yanzu ka zo mu je kafin time ɗin tafiya office." Yanzu gaba ɗaya baya iya taɓuka musu komai, daga ita har Kadi cikin complaint suke kullum akan cewa baya gamsar da su. Gaba ɗaya haushin juna suke daga shi har matan nasa. Kowa na jin haushin ɗan uwansa. Dama ba kowace mace ke da haƙurin jure wannan matsalar ba. Musamman Khalid da Fauzi wanda shi ne ya fito da su daga gidajen auren. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Ke bana son fitina, don Allah ki bar ni na ji da matsalolina." "Matsalolin me? Wannan kai ta shafa, ni dai ka zo ka bani haƙƙina." "Ki zo ki kwanta." "Ok, haka zaka ce? Na faɗa." Bai rufe ba. "Ki zo ki kwata." "Ok, haka zaka ce? Na faɗa." Bai rufe baki ba ta kansa ta yi saman cinyarsa tare da tura harshe cikin bakinsa. Da sauri ya fuske yana sauke numfashi. Fauzi wacce ta sha magunguna tun jiya sai damunta suke, ta rasa ya za ta yi, shi yasa ta biyo ta nan. "Me haka Suleiman, me kake nufi?" "Ban sani ba, na ce miki I'm not in the mood, okay? Ni am on, sai ka san yadda za ka yi." Ture ta yi ya tashi ya wuce sama ya bar ta zaune galala. Ta saki baki tana kallo har ya tafi. Kuka ne ya zo mata, wannan rayuwar ya ishe ta. Haka yanzu babu dama ta yi waya da miji. Kullum daga wannan excuse sai wancan. Bayan shi ya sabar mata kullum sai sun haɗu kafin su yi aure. Anya yanzu asirin na aiki a kan shi? Ya daina mararinta kamar da, sam babu ɗoki ko sumbatun da yake mata a baya. Tabbas akwai matsala. Gashi baya wani daɗewa kamar yadda yake yi. Wani tsohon saurayinta wanda suke haɗuwa a hotel suka fara sex chat da shi har suke planning haɗuwa. Kadi ta fito cikin shiga ta alfarma ta same sa yana shirin fita office. Fari ta yi da ido tana kallon sa ta ce, "Na zo maka da kyakkyawan albishir." Fuska a haɗe ya juyo yana gyara tie ɗinsa ya ce, "Menene?" "I'm pregnant." "What?" "Yes, jiya na yi test na ga positive. Shine nake son zuwa hospital don na yi confirming." "Ya Allah, are you serious?" Ya faɗa yana jawo ta jikinsa. Murmushi ta yi tana ƙara lafewa. "Allah Abi, baka ji furucin da nake yi cikin zuciyata ba. Wallahi na daɗe ina son haihuwa a rayuwata. Baka ji farin cikin da nake ba. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar. Ki shirya anjima driver ya kai ki Maitama Hospital." Ai ni da kaina zan je. Ai ni da kai zan je. Ki yi haƙuri, I will let you. Shikenan tunda baka yi murna ba. Haba Kadi, kin san na fi ki son haihuwa ko? Ki yi haƙuri don Allah. "Okay," ta faɗa tana jin sanyi cikin zuciyarta. Lallai Abi ka zo hannu. Yau ne za ta ci uban Fauzi da lasisi. Murmushi ta yi ta raba jikinsa ta koma gefen gado ta zauna. Har ya kammala shirin sai ya ɗauki jaka ta karɓa ta riƙe masa suka fito tare. Fitowar Fauzi kenan za ta shiga ɗakin nasa ta gansu tare. Kan bala'i, wato ni ka raina ko? Yau ranar girki na amma ka ƙi saurara ta sai wannan tsohuwar mayyar. Me zai samu a jikinki Yarinya bayan kin gama rabawa a waje. Mayya kuwa tana can ƙauyen Kaduna, waccan ta gidan tsoho. Fauzi ta yi kanta da niyyar faɗa, Abi ya yi saurin shiga tsakani yana cewa, "Ki a hankali, kar ki ja min asara please." Ware ido ta yi tana kallon sa, ƙarin bayani take nema don ta kasa fahimtar me yake nufi da wannan zancen. Murmushin mugunta Kadu ta yi ta ce, "Gaskiya Abi, ka mata magana, ka san yanzu ba ni ɗaya ba ce. Kuskure kaɗan zai iya taɓa lafiyar bebinmu." Idanun Fauzi kamar za su fito fili, haka ta saki baki tana kallon su. Nan kuwa suka yo ƙasa aka bar ta a tsaye. Da safe bayan ya shiga cikin gida ya bar ta ta gyara fat nata. Ko ina ya ɗauki ƙamshi, sai murmushi take tana tuna moment nasu na daren jiya. Wato wannan shine auren, shi yasa kowace mace ka ganta cikin farin ciki da walwala idan tana tare da mijinta. Musamman wanda suka yi auren soyayya. Hakika so wani abu ne na daban. Tana zaune kenan Siyam ta shigo, sai yau suka haɗu tun bayan kawo su da aka yi. Murmushi suka sakar wa juna. Siyam ta ɗaga mata gaisuwa suka gaisa. Dada na gefe tana kallon su tace, "Ke mutan Saudiya yaushe za ku tafi? Shi Hamman ya ce min gobe za su wuce Abuja, daga can za su tafi Lagos." Sunkuyar da kai Siyam ta yi tana wasa da yatsunta. Bridge ce ta shigo falon bakin ta ɗauke da sallama. Gaba ɗaya suka amsa, ta zauna can nesa da su. Ta ɗaga Dada gaisuwa ta amsa cikin fara'a. Daga nan ta ja bakinta ta yi shiru. Aisha ce ta yi ƙarfin halin mata magana ta ce, "Ina kwana, anti?" "Lafiya," ta amsa. Daga haka kowa ya shiru. Taɓe baki Dada ta kasa haƙuri. "Kin san ni bana iya gani na yi shiru. Ke Farata, haka ake rayuwa, ki shigo ki samu mutane ko sannu babu? Ke matar Amadi kin min daidai, haka ya kamata, ai ko a musulunci an ce na tsaye ya gaida na zaune. Ke fa kika shigo kika same su a nan, ya kamata ke za ki fara musu gaisuwa bayan sun amsa miki sallama. To gaskiya wannan mugun hali ne, babu kyau, ki daina. Idan ma girman kai ne ko kishi ne, gara ki ijiye shi gefe, ki bi ƙa'ida irin ta addini." Sunkuyar da kai tayi kamar za ta yi kuka. Wannan wani irin cin fuska ne haka? "Kina ji na ko Faratu?" "Na gode Dada, ba zan ƙara ba," ta faɗa a hankali tamkar ba ta son magana. "Yawwa, ai zaman lafiya ya fi komai a rayuwa. Yanzu kin ga idan da rabo sai Allah ya baku haihuwa dukkan ku biyu lokaci guda. Abin na Allah ne. Yana son ki shi yasa ya kawo miki abokiyar zama. Ba dan baya ƙaunar ki ba ne, ki yi haƙuri." Murmushi mai ciwo dai ta ce, "Dada, ai wannan ba baƙuwa ta bace, mun daɗe da sanin juna. Ofis nasu ɗaya, ina ga sun daɗe suna soyayya har Allah ya sa an yi auren, kin ga babban rabo kenan." Haɗa ido suka yi da Aisha ta dalla mata harara. Jikin Aisha yayi sanyi, wato Pretty so take ta zubar mata da kima a idon Dada. Sai kuma kunnuwanta suka ji mata saɓanin haka. Muryar Dada ta tana cewa, "Haba, tun ranar nake mata kallon sani. Ashe dai ke ce baiwar Allah. Kai amma na yi murna wallahi. Ni tun ranar da na fara ganin ki na yaba da halayenki. Kwantar da hankalinki Hajara, wannan yarinyar ƴar albarka ce, ba ta da matsala." Zuciyar Pretty kamar an ɗora mata dutse haka yake mata nauyi. Shiru ne ya biyo baya. Daga haka Pretty ta tashi babu ko sallama. Yazid ne ya shigo jikin Aisha yana kallon ta ya fara mata magana ƙasa-ƙasa, ashe yunwa yake ji shine yake gaya mata. Murmushi ta yi tana nuna Siyam ta ce masa, "Ga nan mom naka, daga yau duk abin da kake so ita za ka tambaya. Siyam, ku tafi tare ki haɗo masa tea, yunwa yake ji." Sai da aka kammala breakfast kafin Aisha ta tashi, nan ma dan mai aiki na son shigar musu da abinci ne kuma fat ɗin a kulle. Din yana can wajen mahaifinsa. Bayan ta koma fat nata ta ciro hijabin ta koma bedroom ta ƙara fesa turaruka masu ƙarfin gaske, domin kuwa turare babban sirri ne gun mai gida. Shirya komai ta yi bisa kafin na kayan breakfast ɗin da aka kawo, sannan ta koma saman sofa ta kwanta tana jiran shigowarsa. Fat ɗin Pretty ya shigo. Dan ɗazu tana wanka da ya shiga. Tana haikince bisa kujera ta haɗa rai. Kalaman Dada sun mugun ɓata mata rai. Wato abin nasu da gayya ne, har Dada ta san Aisha tun kafin a yi auren kenan. Pretty fa. Ni kar ka dame ni da yaudara malam, ka fita ka bani waje. Murmushi ya zauna kusa da ita ta kau da fuska gefe. Hannunta ya riƙe ta fuske yana kallon ta ya ce, "Ni dai a yi haƙuri a daina fushi da ni please. I don't have your time, Nuru." Yau kuma ni ne Nuru? Na ga dai sunanka na faɗa, ba mistake ne ba. Okay, na ji, but please ki daina fushi haka. Kin san gobe zan dawo gare ki. Taɓe baki dai ta ce, har ka gama kwanakin amarcin kenan? Forget. Ki shirya, gobe za mu koma Abuja, sai ki wuce Lagos jibi. Cewa tai tana kallon sa, "Me kake nufi kenan? Kamar yaya? Kana nufin kenan kullum kuna tare a Abuja, ni kuma ina can wata duniya? To ƙarya kake wallahi, ƙafar ka ƙafata. Duk inda zaka ajiye ta tare za mu zauna. What about your job, Pretty?" To hell with the job. Na ce to hell. Ai na gama zaman Lagos kuma sai dai idan tare da kai zan koma.
The only thing is zan je na kwaso kayana na same ku a Abuja. Dan ni ba banza bace da zaka raina min hankali. Ka ajiye ni daga wata sai wata. Kana can na niƙe da masoyiyar ofis. Well, your choice, duk yadda kika ga dama is okay by me. Yana gama faɗin haka ya juya zai fita, ta yi saurin cewa, "Wait." Cak ya tsaya ba tare da ya juya ba don ransa ya fara ɓaci. Me kake nufi? Wato na yi duk yadda nake so yanzu baka da lokaci na ko? Da Allah bana son hayaniya, it's too early, please. Wallahi ba zan yadda ba. Ta fara surutu ya sa kai ya fice. Nan kuwa ta fara kuka. Aisha sai murna take za ta je ta ga Mammi. Haka ta shirya ya ɗauki mota suka fice. Pretty na gindin window tana kallon su. Zuciyarta kamar zai fito. Already ta kai ƙararsa gun baba, ya ce mata sai dare za su zauna. By then kowa na free. Yana gama fakin a ƙofar gidansu ta buɗe mota yana mata dariya. Ta ruga cikin gida. Mamma na kicin, ta yi sallama ta shiga, da mamaki take kallon ta. Ke kuwa lafiya da yamma haka? Kai mamma, baki yi kewata ba kenan? Hararanta ta yi ta ce, yaushe ne aka tafi da ke har zan fara kewarki? To ai ni na yi kewarki. Ina baba? Yana can ciki. Mama ai ya ce gobe za mu koma Abuja. Shi ne ya kawo ni. Allah sarki, Allah ya baku zaman lafiya. Sai dai a yi ta haƙuri, kin ga yanzu ba kamar da ba ne. Da can ke kaɗai kuma aikin gida da kike yi, amma yanzu akwai canji. Don haka sai ki dage ki tashi tsaye ki riƙe gidanki, Aishu. Ke ba yarinya ba ce, kin san abin da ya dace da wanda bai dace ba. Kuma ki sa a ranki cewa bautar Allah ne ya kai ki, ba gasa da kishiya ba. Babu ruwanki da ita, illa gaisuwa da mutuntawa. Ki zauna da ita lafiya da zuciya ɗaya, kada ki zalunce ta. Kar ki bari mijinki ya danne mata haƙƙi. Ki ɗauke ta tamkar 'yar uwa, ki riƙe ta da amana. Kin san idan abu ya same ki, kafin wani ya zo ita ce kuke tare, ita za ta fara baki kulawa. Don haka kar ki cutar da ita. Ladabi da biyayya, tsafta, iya girki da iya kulawa shine zai baki matsayi a cikin zuciyar namiji. Ki yi ƙoƙari ki gyara kanki a koda yaushe, saboda shi miji Allah ne ya bashi daraja. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, da mace za ta yanki namanta guda biyu ta dafa ta bawa mijinta saboda ƙauna, to da bata biya shi haƙƙinsa da yake kanta ba. Kin ga kenan haƙƙin miji akan mace ba ƙaramin abu ba ne. Aisha, ki zauna da mijinki bisa yadda da amana, ki guje wa duk wani abu da zai ɓata masa rai ko zai kawo saɓani tsakaninku, kuma ki riƙe mutuncinki da ƙimarki, ki riƙe martaba da darajar aurenki. Babu ruwanki da kula harkar wasu mazan da ba muharraminki ba. Ki guji duk wani abu da zai kawo zargi tsakaninku. Kuma ki sani Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk matar da ta kula wani namiji da ba muharraminta ba kuma ba da izinin mijinta ba, to Allah sai ya tsayar da ita a bakin ramin wuta, kuma duk maganar da suka yi, kowace kalma ɗaya sai an rubuta musu zunubi 1000. Don haka ki kiyaye, babu ruwanki da wani namiji sai dai da dalili kuma sai da izininsa. Kin yi karatu iya gwargwado, kin san haƙƙin aure, kin san haƙƙin mace akan mijinta, kin san haƙƙin miji akan matarsa. To ni dai Allah ya gani na sauke haƙƙina. Ki je, Allah ya yi albarka ya baku zaman lafiya. Amma dole sai kin saka a zuciyarki haƙuri, domin shi aure zo mu zauna ne kuma zo mu saɓa. Duk irin ƙaunar da yake miki, wataran dole sai ya ɓata miki. Amma idan kika yi haƙuri sai ki ga ya wuce. Kar ki kuskura kishiyarki ta gane lagonki, wato weakness ɗin naki. Kai ko abinci ne, kar ki bari ta san wanda kike so da wanda baki so. Ki nuna ke komai naki ne. If not, za ta yi using as a weapon against you. Ki yi taka tsantsan saboda already kin samu experience kan aminiyarki wacce ta aure miki miji. Don haka ki san takun da zaki yi, ki san kalan zaman da zaki yi da kowa a duniya. Mutane babu tabbas. Ki riƙe addu'a, ki faɗa wa Allah matsalolinki. Ban ce ki bi ƙawaye, gidan bokaye da malamai ba. Kina da addu'a daidai gwargwado, alhamdulillah. Ki riƙe su da kyau, yanzu ne za su yi miki amfani. Allah ya baku zaman haƙurin zama. Jikin Aisha ya la'asar, gaba ɗaya kalaman Mamma sun gama kashe mata jiki. Tabbas ta aikata kuskure a baya, don Allah ya san iya adadin zunubin da ta kwaso wajen hira da Din da su Sid. Na gode Mamma, Allah ya bar min ki. Sun gaisa da baba ya ɗora nasa nasihar tare da yi musu fatan alkhairi. Daga nan suka yi sallama suka koma gida. 8:30 PM suka hallara a can falon Dada. Ta sami su Siyam rungume da Yazid sai bacci yake. Pretty ce ta shigo tana wani yatsa na fuska, sai Din sannan Aishu. Dada ce ta fito ƙarshe, Aishu da Siyam suka mata barka da fitowa. Kafin Pretty ta tuna maganar kamar dole aka sata. Taɓe baki tai tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Nan Amadi ya ɗaga mata gaisuwa ta ce, na ɗauka ka koma ne? Dada, yau na yini da zazzaɓi shi yasa. Allah ya baka lafiya.
Baba ne ya shigo suka gaggaishe da shi. Ya amsa. Shiru ya biyo baya. Ya ce, na tara ku a nan ba don komai ba sai irin abubuwan da ke faruwa ko a ce suka faru cikin 'yan kwanakin nan. Kafin in ci gaba, ina son ki Hajara ki maimaita abin da kika gaya min ɗazu. Shiru ne ya biyo baya, ran Dina ɓace jefa mata wani irin kallo ya ce, ba magana ake miki ba. Ƙara sunkuyar da kai sai bata ce komai ba. Ransa ya mugun ɓaci. Ai wannan ma raini ne. Murmushi baba ya ce, to shikenan, bari na maimaita muku. Zuwa dai ta same ni da wani irin magana mara daɗin sauraro. Gaba ɗaya suka mai da hankali don jin abin da zai faɗa. Kai Nura, ina ka san Nana Aisha? Don gaban Aisha ya faɗi, Din kuma zuciyarta ta yi baƙiƙƙirin da jin tambayar mahaifin nasu. Shin kishi hauka ne, me yasa Firiti za ta yi mishi haka? A Abuja muka fara sanin juna, ofis namu ɗaya a wancan lokacin. Ya amsa kai tsaye da kai baba ya kafin ya ce, lokacin da kuka haɗu tana da aure ko ba ta da shi? Da aurenta baba, kuma na san mijin na tare muna zumunci. Masha Allah, to garin yaya sheɗan ya samu galaba a kanka har ka fara neman ta da aurenta? Inna lillahi. Haka matarka ta faɗa Nura, ga ta nan a zaune. Ce min ta na Aisha sakatariyar ka ce a ofis ka fara neman ta tun tana da aure har ka sanya ta ta kashe auren. Shine shin da gaske haka aka yi? To masu saurare, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.